Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan ka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da kuɓutar da ɗaliban Kuriga, wani ƙauye da ke ƙaramar hukumar Chikun da ke jihar Kaduna, wanda ƙauyen ya fuskanci wata jaraba mai girma inda 'yan ta'adda suka kwashe ɗalibai kimanin sati 3 da ya gabata. Adadin ɗaliban an ce ya haura mutum 200, sai dai wasu sun kuɓuta, wasu sun tsere tun wato lokacin da aka gudu da su, yayin da wasu suka kuɓuce daga hannun 'yan bindiga ɗin. To da ƙarshe, bayan alwashi da sojojin Najeriya suka ci, da alwashin da mai girma gwamnan jihar Kaduna Alhaji Sanata Uba Sani ya ci, da kuma ƙoƙarin da mai girma shugaban ƙasa Alhaji Bola Tinubu ya yi, ƙarshe dai an ci nasarar kuɓutar da waɗannan ɗalibai gabaki ɗaya. Sai dai gabanin mu faɗa cikin magana akan wannan batu, bari mu gabatar muku da takaitaccen bayani game da gidauniyar mu ta marayu. A yau ne kamar da muka alƙawarta muku, yau Lahadi za mu yi wani gagarumin rabo inda za mu muka ce ainihin za mu yi rabo ga mutanen da yawan su ya kai kusan kimanin mutum 100, wanda kuma rabon ya zo mana da saɓanin yadda muka tsara, sai da sama da mutum 200 suka halarci wannan taron tsakanin mataye, iyayen marayu da ainihin masu ƙaramin ƙarfi. An yi gangami inda muka raba musu abinci, bayan ya ƙare muka raba wa sauran waɗanda suka halarci wannan waje, muka raba musu kuɗaɗe. Aƙalla dai gaba ɗaya tsakanin abincin da muka raba da kuɗaɗen da muka raba mun kashe kuɗi kimanin naira 400,000 a yau kadai. Wannan gagarumin rabo ne muka yi a cikin wannan gidauniya, wanda wannan kaso da muka fitar ya taɓa gidauniyar sosai. Kuma sai alƙawari da muka yi na gaba shine akwai wato iyaye maza waɗanda za mu zaƙulo daga cikin masu ƙaramin ƙarfi, musamman waɗanda shekaru sun ja ana ta fama ga yawan iyali, kuma gashi babu, ana fama da rayuwa. Za mu zaƙulo irin su, wanda tuni mun ga wakilanmu su zaƙulo mana irin waɗancan mutane a sassa daban-daban. Insha Allahu ta'ala ranar Talata, wato jibi kenan, za mu yi musu rabo na musamman. Bari mu saka muku wani ɓangare na bidiyon domin ku ga yadda wanda a wannan rabo ya kasance. Wa rahmatullah.
Alhamdulillah, wannan rabo ne na gidauniyar da Alfurqan Furqan wal Huda Foundation take yi. Bari in gama. Wannan shine rabo tallafin iyayen marayu da kuma masu ƙaramin ƙarfi wanda Alfurqan wal Huda Foundation take yi na iyayen marayu aƙalla wanda suka kai 200. Wannan rabo ne, tallafi ne da ake bayarwa. Gashi nan kamar yadda kuke gani.
To yan uwa masu kallo, Allah ya muku rahama, ku dubi yadda waɗannan bayan Allah ke karɓar wannan tallafi wanda kuka saka daga cikin dukiyoyinku. Hakika mun ga abin mamaki inda aka yi ta tuttuɗowa, kuma duka waɗannan mutane waɗanda muka gayyato muka ba su fas, wasu waɗanda ban ba su ba ne suka shigo wannan guri domin karɓar tallafi kamar yadda kuke gani. Duka waɗannan mutanen buƙata ce ta kawo su, suna cikin yanayi, kuma an tallafa musu, an share musu kuka. Allah kaɗai ya san adadin marayu a cikin nan da masu ƴaƴayen masu ƙaramin ƙarfi waɗanda ba dan wannan rabo da aka yi wataƙila za su iya kwana da yunwa, amma an share musu kuka, an yaye musu damuwa. Saboda haka muke ganin cewa matuƙar za mu sami tallafi a cikin wannan gidauniya, to fa za mu ta zaƙulo irin waɗannan mutanen ne muna raba musu. Da haka duk wanda yake da sha'awar yana so ya tallafa, bai ma san hanyar da zai bi ya tallafa ba, yana iya saka tallafinsa a cikin wannan gidauniya. Mu kuma insha Allahu ta'ala za mu bi duk inda irin waɗannan mutane suke, mu tantance su, mu tabbatar da su, sannan mu raba musu. Fatan mu da mu da ku, Allah ya sa mu tarayya a cikin ladan. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa ni albarka a dukiyar ku, ya haɓaka arzikin ku, ya ɗaga darajojin ku. Haka wannan al'amari ya gudana.
Banda kuma wasu magidanta masu ƙaramin ƙarfi waɗanda muka fahimci su ma suna buƙata, muka ba su wato shinkafa rabin babban buhu, wato buhu mai L, muka ba su rabin buhu su huɗu, muka ce a su biyar, muka ce su raba. Shi ma wannan ya gudana a jiya, sai dai ba mu samu damar ɗaukar bidiyon su ba. Wannan shine takaitaccen abin da ya faru a cikin wannan gidauniya a yau, wanda kuma wasu 'yan jefi-jefi da muka fahimci suna cikin wani hali mukan tallafa musu. Ga waɗanda suke so su ci gaba da saka tallafin su a cikin wannan gidauniya, suna iya sakawa a cikin asusunmu na First Bank mai suna Abubakar Zubairu. Lambobin su ne 20 19 25 44 12, abin da kuke gani suna wucewa a ƙasa. Sai asusunmu na Jaiz Bank mai suna Abubakar Zubairu, shi ma lambobin su ne 000 43 23 691. Waɗannan su ne lambobin asusunmu. Kuna iya tuntuɓar mu a cikin manhajar WhatsApp akan lambar 09064 0950 46. Kuna iya samun mu domin jin ƙarin bayani a cikin manhajar WhatsApp. Hakika al'umma sun ji daɗin wannan rabo da aka yi, sun kuma yi muku addu'o'i, wanda har zuwa yanzu muna samun wasu su kira su godiya, wasu kuma su tako su zo suna muku addu'o'i na alkhairi, saboda an cire mutane daga damuwa. Allah kaɗai ya san adadin mutanen da ba su da abincin da za su dafa, ta dalilin wannan gidauniya suka samu abincin da za su ci yau su ci gobe har zuwa jibi, yanda wasu ma za su iya kai kusan sati suna ci. Saboda me? Akwai wanda ba shi da nauyi da yawa amma kuma yana buƙata, wanda kuma yanayin uzurinsu ya sa muka ba su ɗan abin da yawa saboda wasu su. Da haka muna kwaɗaita da waɗanda ke da hali su ci gaba da tallafa a cikin wannan gidauniya. Insha Allah ta'ala kuma za mu ci gaba da iya bakin ƙoƙarinmu wajen isar da wannan alkhairi ga al'umma, kuma na roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu da ku mu yi tarayya a cikin ladan. To Allah ya sa mu dace. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu kutsa cikin shirin mu kai tsaye. A yau ne rundunar sojojin Najeriya suka sanar da cewa sun ci nasarar kuɓutar da ɗaliban Kuriga, kamar yadda shi kansa mai girma gwamnan jihar Kaduna Sanata Uba Sani ya shelanta hakan. An bayyana cewa wannan nasara da aka samu an cin mata ne sakamakon haɗin gwiwa da aka samu tsakanin ƙungiyar ceto da ainihin wato sojoji na Najeriya, inda suka ci nasarar kuɓutar da waɗannan ainihin wato sojoji a waɗannan mutane da aka yi garkuwa da su, da kuma taimako na mai girma shugaban ƙasa da ƙoƙarin wato shugaban kwamitin tsaro na Najeriya Alhaji Nuhu Ribadu, inda suka yi kai komo sai da suka ga an kuɓutar da waɗannan mutane. Sai dai zuwa yanzu babu wasu cikakkun bayanai game da shin an yi amfani da ƙarfin soji ne wajen kuɓutar da waɗannan yara ko ku a'a an yi amfani ne da hanya ta diplomasiya wajen kuɓutar da su. Sai dai abin da ya fi fitowa fili kuma abin da za a iya ɗorarwa ga dukkan alamun gwamnati ta ba ne ta hanyar lumana, ta ba ne ta hanyar diplomasiya aka kuɓutar da su waɗannan mutane. Domin kuwa da an yi amfani da ƙarfin soji ne, wataƙila da mun ji labarin yadda aka kai farmaki ga waɗannan 'yan ta'adda cewa an halakar da su, ko kuma garin hakan wataƙila hakan ya bai ga an rasa wasu sojoji, wasu daga cikin jami'an tsaro ko kuma wasu daga cikin su waɗannan yara. Amma salin alin ba a ji cewa an yi asarar jini ko an raunata wani ba, duka sun kuɓuta, wanda hakan yake nuna cewa an jarraba hanyar sulhu ne. Wanda ina zaton wannan gwamnati ta Alhaji Bola Ahmed Tinubu daga cikin tsare-tsaren da ta zo da shi akwai alamun tana so ta daƙile matsalar tsaro ta hanyar amfani da lumana da sulhu. Saɓanin gwamnatin da ta gabata da ake tabbatar da maƙudan kuɗaɗe a ce an sai makamai, an yi kaza, an yi kaza, kuma ƙarshe hakan bai ba da wata cikakkiyar natija ba. Da haka idan har an bari ta hanyar tattaunawa ta kai ga an yi nasarar kuɓutar da waɗannan mutane, to wannan kaɗan ne daga nasarorin da wato gwamnati za ta iya samu sakamakon shawarwarin da ake bata tana ɗauka. Domin daga cikin yaƙi da fitintunu akwai yaƙi da fitinar da rikicin da ba zai taɓa warwarewa ta fuskar amfani da wato makamai ba. Ba abin da zai warware waɗannan matsaloli ya kawo ƙarshen su irin tattaunawa. Wani lokacin waɗanda suka yi, shin me yasa kuka aikata haka? Me aka yi muku? Laifin me aka muku? Me kuke buƙata? Shin wasu mutane gare su a hannu suke so hukuma ta saki a saka musu, ko ko a'a wasu haƙoƙuwa ne suke zargin gwamnati ba ta yi da su a ba su, ko wani yanki nasu ne suke ganin cewa ba a ba shi kulawa da ya kamata ba. Duka gwamnati tana iya jin koken su ta ga yiwuwar cewa shin maslahar al'umma akwai maslaha ga tsaron ƙasa a biya buƙatunsu ko ko babu maslaha. Gwamnati da'iman ba ta cewa za ta yi amfani da ƙarfin soji sai ta gwada dukkan hanyoyin lumana, ba su ci ba ta ci musu ba sannan za ta gwada ƙarfi. Duk lokacin da wani ya angiza hukuma kan ta amfani da ƙarfi lokaci guda, ba shakka bai so al'umma ta zauna lafiya ba. Shi yasa su jami'an tsaro ba mahaukata ba ne ba. Duk irin zagin da ake musu in abu ya faru a ce ina jami'an tsaro suke, an je an yi kaza an yi kaza, to fa suna auna abin ne da hankali. Akwai lokacin da jami'an tsaro idan abu ya faru kuka yi amfani da hamasa, a suka yi amfani da hamasa ko ƙarfi suka ce bari su je su afkawa waɗannan 'yan ta'adda, to fa ba san irin kwantan ɓaunar da aka shirya musu, wannan zai iya bayuwa ga halaka waɗannan jami'an tsaro gaba ɗaya. To ita kuma gwamnati ba ta so ta yi asarar jami'in ta ko mutum ɗaya ne. Idan gwamnati ta san cewa za ta yaƙi wasu 'yan ta'adda, Za a iya kashe misali 'yan ta'adda 100, amma ta dalilin haka ana iya rasa jami'an tsaro 10. To fa gwamnati ba za ta iya yadda ta rasa waɗannan jami'an saboda kashe wato waɗancan mutane 100 ba, ko da ku a ce mutum 1000 za a kuɓutar, matuƙar gwamnati tana da hanyar da za ta iya jarrabawa ba tare da an rasa rai ko ɗaya ba. Wannan shine abin da gwamnati take buƙata. To da wannan ne muke ƙara jinjinawa su sojojin Najeriya da ita ƙungiyar ceto da su kansu wato shugabanni, kama da mai girma shugaban ƙasa da shugaban kwamitin tsaro Alhaji Nuhu Ribadu, game da kuɓutar da waɗannan mutane da mai girma Sanata Uba Sani na gwamna, wato gwamna na jihar Kaduna. Haka muke so a bi dukkan ire-iren waɗannan mutane da ke hannun 'yan ta'adda da sauran 'yan bindiga a bi hanyar da ta dace domin kuɓutar da su. Sannan ba kuɓutar da su ɗin ne kawai mafita ba, har da ƙoƙarin daƙile kada hakan ta ƙara faruwa ta hanyar tattauna da masu yin wannan abin. Tattauna da su a ji matsalolinsu, a yi maganin waɗannan matsaloli. Sai dai idan duk an bi waɗannan hanyoyin ba a ci musu ba ne, to shikenan sai amfani da ƙarfin soji a kodayaushe. Tun farko ma lokacin Buhari da wannan hanyar aka fi bi, aka fi ba wa ƙarfi, wataƙila da bata kai ga yin asarar sojoji, asarar fararen hula da ainihin asarar kuɗaɗe wajen siyan makamai. Saboda shi yaƙi da'iman yana zama ɗaukar fansa ne. An je an kashe 'yan ta'adda 5, 10, su kuma sun zo gari sun kashe mutum 100 ko 40, sun tashi hankalin gari guda, sun jefa al'umma cikin matsala. Kaga ba mu ci riba ba. Amma idan har tattaunawa da su zai sa a daƙile tunaninsu, gwamnati ta fitar da kuɗin da wataƙila in ma bata biya buƙatun waɗannan mutane da su ba, wataƙila za ta je ta sai makamai da su, a zo wataƙila ma a ƙi gudanar da sayan makamai yadda ya dace, wasu 'yan tsirari su danne kuɗin, kuma ƙasa ta ƙara faɗa cikin matsalar tsaro. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaki ƙasarmu, ya ba ta aminci, ya sa duk lokacin da irin waɗannan matsaloli suka taso, gwamnati ta yi nasara akan ta'addanci. Yana da matuƙar muhimmanci mu gabatar muku da yadda mai girma Sanata Uba Sani ya ci alwashi gabanin kuɓutar da waɗannan mutane da ɗan lokaci ɗan ƙanƙani na cewa za a kuɓutar da su ko za a sada su da iyayensu. Haka mai girma hafsan hafsoshin Najeriya wato Christopher Musa, inda shi ma ya fito ya ci wancan alwashi da ƙanƙanin lokaci cewa za su yi yadda za su yi, za su ga sun kuɓutar da waɗannan yara ba da ɓata lokaci ba, da ɗan lokaci ƙanƙane kuma suka ci nasara. Wataƙila duka wannan yana ɗaya daga cikin wato matakai da suka tabbatar da cewa sun bi, kuma da suka ga alamun nasara suka shelanta, ƙarshe kuma abin da suka shelanta ɗin ya zo ya faru. Bari mu saurari jawaban mai girma Sanata Uba Sani, daga baya mu saurari jawaban wato babban hafsan hafsoshin Najeriya Christopher Musa.
Salamu alaikum. To mutanen Kuriga, na zo yau ɗin nan a matsayin gwamnan jihar Kaduna. Kuma ina son tabbatar muku cewa in Allah ya yarda, duk yaran da aka ɗauka, insha Allah sai mun dawo da su gida da yarda. Tun da wannan ibtila'i ya auku da mu a wannan wuri na Kuriga, na samu wannan labari, ban samu sukuni ba. Kafin zo wannan wuri, na yi magana da mai girma shugaban ƙasa, na kuma yi magana da shugaban tsaro na ƙasa Malam Nuhu Ribadu. Kuma kamar yadda kuka sani, insha Allahu, in Allah ya yarda, na saka, na ga ma sarki a sa kwamiti na mutum bakwai a wannan local government ɗin. Za mu yi aiki tare da su, insha Allahu za mu dawo da yaran gida da yarda. Iyaye mata, iyaye mata a yi haƙuri. Iyaye mata a yi haƙuri. Kuma kamar yadda kuka sani, duk yaron da aka ɗauka a Kuriga daidai yake da yaro na da yardan Allah. Ita gwamnati haƙƙinmu ne mu kare dukiyar al'umma da rayukansu. Aikin wannan amana ne aka bamu. Kuma ina tabbatar muku za mu riƙe amana nan da yardan Allah. Za mu riƙe amana nan da yardan Allah. Saboda haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba. Na? Kuma kamar yadda kuka sani, na yi magana da mai girma, shi mai girma sarkin Kuriga, na gaya mishi cewa za mu ƙara sa security a wannan wuri na kun Allah.
Allah sa ka gama lafiya. Allah sa ka gama lafiya.
Za mu zo mu gina muku police station a wurin nan.
Allah sa ka gama lafiya.
Za kuma a gina wurin da sojoji za su zauna dindindin Allah ya
Allah.
Allah ya Mun da su za mu sa tsaro babba a wannan wuri namu. Allah ya muna godiya, Allah ya saka muku da alheri.
Amin, Allah saka ma da alheri. Saka maka da alheri.
Kama da kuɗin da zan zo tabbatar mana.
Abduction, as we know, is a social
Sace-sacen mutane, kamar yadda muka sani, abu ne da ya shafi zamantakewar al'umma. Mutane suna aikata irin wannan aika-aika domin kansu ne, wasu kuma na yin haka ne domin su durƙusar da gwamnati don ganin gwamnati ta samu rauni. Amma muna ba da tabbacin cewa hakan zai zo ƙarshe. Muna yin duk abin da ya kamata don ganin mun cimma nasara, kuma za mu samu nasara.
question we're trying to unravel. Why particular area and why Kaduna? Why Nigeria?
Me yasa sai a wani yanki na musamman? Me yasa sai a Najeriya? Don haka muna duban duk dalilan da ke sa hakan na faruwa. Muna kuma ƙoƙarin ganin lamarin ya zo ƙarshe. Amma abin da muke buƙata shine 'yan Najeriya su ba mu goyon baya. A yawancin lokuta idan muka samu bayanai, sukan zo mana ƙwararren lokaci kafin mu iya shirya mai da martani ko isa wurin. Amma muna farin ciki da yadda mutane ke ba mu haɗin kai. Daga abin da ke faruwa a jihar Delta, za ku ga yadda 'yan Najeriya suka nuna goyon bayan su. Kowa yana goyon bayan sojoji da jami'an tsaro. Hakan ne zai sa sojoji su ci gaba da ƙara yin aiki tukuru. Amma muna ba su tabbacin cewa za mu sadaukar da kanmu ne saboda ƙasar nan. Kuma za mu yi duk abin da zai tabbatar da cewa ƙasar nan ta samu tsaro. Kuma da zarar an tabbatar da shi, za ta ci gaba da ɗorewa.
This country is secured, and once it is secured, it will continue to develop.
Sai yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, bayan sauraron jawaban waɗannan bayan Allah, bari kuma mu tafi kan magana akan ta aka yi aka ci nasarar kuɓutar da waɗannan mutane.
Abdulaziz Abdulaziz, mai taimakawa shugaban ƙasa kan yada labarai, ya yi wa Annur Muhammad ƙarin bayani.
To, a cikin daren nan ne dai wato aka samu damar kubuto da su waɗannan ɗalibai waɗanda a yanzu haka ana kan hanyar kai su, dawo da su gida jihar Kaduna, ko in ce cikin garin Kaduna. Daga bisani kuma bayan an duba lafiyarsu, za kuma gwamnati kuma za ta miƙa su ga hannun shugabanni domin miƙa su ga 'yan uwa da kuma iyayensu. Dukkaninsu dama su 138 ne.
A wani hali suke ciki ɗaliban?
To, bisa rahotannin da muka samu na farko ga waɗanda suka jami'an tsaro da suke wannan aiki, an ce dukkanin su ɗalibai 137 suna nan lafiya kuma babu wani wanda ya samu matsala a cikinsu. Kawai dai akwai rahotannin da wanda ba a gama dai tabbatarwa ba da suke cewa kamar akwai ɗaya malami ɗaya daga cikin su waɗanda aka kama ɗin na cikin 138 ɗin wanda kamar ya samu rauni kuma kamar abin ya kai ga ajalinsa, amma dai su ɗaliban babu abin da ya samu kowa a cikinsu.
Kamar ta yaya aka yi aka samu aka sako su?
To, ka san wannan abubuwa na akwai hanyoyi da yawa da jami'an tsaro suke bi idan aka samu irin wannan al'amari na wato garkuwa da mutane. Domin ka san garkuwa da ɗan adam, kamar yadda sunan ya nuna, abu ne wanda yake da ɗan hatsarin gaske da kuma wato wahalar sha'ani. Kuma kamar da yadda shi damar shugaban ƙasa ya nuna cewa kada a yi amfani da kuɗi, domin kullum ana ƙoƙarin kada a riƙa wato ƙarfafa gwiwar masu yin irin wannan mummunan al'amari ta hanyar ba su kuɗaɗe, domin idan an ba su kuɗaɗe kamar ana ƙara musu ƙarfi ne.
Wato shin wata yarjejeniya aka kulla aka sako su kenan?
Kamar yadda na ce maka, a wannan mataki namu na wato masu yaɗa labarai ko kuma masu waɗanda muke mu'amala da su jami'an tsaro da kuma gwamnati, ba komai ne za mu iya mu fito kai tsaye ko kuma mu ce ga cikakken bayanin da abin da ya faru ba. Babban abin jin daɗin ko kuma babban abin da ya kamata fito da shi kuma mutane a mai da hankali a kai shine samun sako waɗannan mutane. Ba ni jin gwamnati za ta shiga da wata yarjejeniya da mutanen da suke marasa gaskiya wadda take ta ba su wata kariya ko kuma ta yi musu wani abu wanda bai kamata ba.
Ana iya cewa kenan ko wata fafatawa aka yi da jami'an tsaron da su waɗanda suka sace mutanen nan kenan suka kwato su?
Ita harka ta garkuwa da mutane harka ce mai wahala, domin idan mutum wanda ya sace maka ɗan uwa ko wani mutum da kake ƙauna yana riƙe da shi, bayan da da wahala ka ce za ka je ka buɗe masa wuta, domin idan yana tare da wannan mutumin, shi ma kana saka rayuwarsa cikin haɗari.
Abdulaziz Abdulaziz kenan, mai taimakawa shugaban Najeriya kan yaɗa labarai.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.